الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya ka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 19 ne ga watan Ramadan, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya dace da 19 ga watan uku, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, mun tsaya ne jiya a ƙarshen aya ta 90 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha. Yau za mu tashi daga kan aya ta 90 din insha Allah. Daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da dukkanin sauran garurukan mu gaba ɗaya. Tambaya na farko yana cewa dangane da abin da shafi sahun sallah. Sahun sallah, ana haɗa kafofi, sannan ana haɗa kafaɗa. To sai ce a haɗa kafofin a matsi shine daidai, ko kuma dai a haɗa sun kawai su haɗu? Ban gane ko kun gane tambayan ba. Akwai da ke sun matse ka sosai, ka ji cewa lallai ana sahu. Wannan daidai ne ko kuma dai a ba sai an matse kafofin ba? To kai daga jin wannan matsewan ka san ba sunna ba ne ba. Babu matsewa cikin addini. Ma ja'ala Allahu alaikum fi dini min harajin, millata abikum Ibrahim. Galibi mutane sukan wuce gona da iri ne wajen abubuwa. Ina fata an gane. Na farko dai, haɗa sahu a sallah abu ne da shari'a ta kwaɗaitar sosai cikin hadisai da yawa. Annabi bai ma kabbarta sallah bayan an tada iƙama sai ya tabbata sahu ya haɗu. Zai ta maimaitawa da ruwayoyi daban-daban, sawu sufufakum, kaza kaza kaza, da ire-iren waɗannan ruwaya. Yakan ce fa inna taswiyata sufufi min tamami salati ko min iqami salati. Sannan akwai da ke cewa ko ku daidaita sahunku ko Allah ya ainihin bambanta tsakanin zukatanku. Duk waɗannan kwaɗaitarwa ne akan cewa a haɗa sahu. To malamai sun tattauna, shin haɗa sahu wajibi ne ko sunna ce mustahabbiya? Jamhurin malamai, in muka ce jamhur muna nufin majority, mafi yawan malamai sun tafi akan haɗa sahu a sallah sunna ce mustahabbiya. Bai cikin sharuɗa na karɓan sallah, bai cikin rukunai na sallah, bai cikin wajiban sallah da sauransu. Abu ne da shari'a ta kwaɗaitar kuma sunna ne mustahabbiya, amma ba wajibi ba ne ba. An samu kaɗan minority cikin malami da suka tafi akan cewa wajibi ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Amma har wanda suka ce wajibi ne din ba su ce in aka yi sallah sahu bai haɗu ba sallar ta ɓaci. Ina fata kun fahimci wannan abin da kyau. A taƙaice dai abu ne da ake so a haɗa sahu. Menene haɗa sahu? Shine haɗa kafofi da kuma ainihin kafaɗu. Amma a matse ɗin nan, wannan ba sunna ba ne ba. Kan wuce gona da iri ne. Shi wani ustazu in ba yayi ya ban matse ku ba, kaga yana ta ware kafan shi, shi kaɗai na kakkarwa kamar mai aljanu. Ko duk yana cikin sunna wai. Ina fata an gane. Wallahi wannan ba daidai ba ne ba. Kuma akwai wani haɗa sahu da ake a madadin sahu a ce mutum 10 ya kamata su tsaya, sai mutum 12 su shiga, sai ga an yi haka, wancan ma ya yi haka, wannan kuma ya zama shirme kenan. Shi sallah nan ɗin ka duk alƙibla ake so ya kalla. To idan kai haka kana kallon wani wurin da ba alƙibla ba kenan. Ina fata an gane. To duk waɗannan wuce gona da iri ne irin namu, har kuma a ji a saba wa sunnan da ake nema a yi. To gaskiya ƴan uwa a kiyaye, ba a so a matsu. In za a matsu a sahu ma wani ya fita, musamman wanda ya shigo daga baya ce ya ustazu yi haƙuri, ka makara, ko ma sahu na biyu. A bar mutane ya zamo sun miƙe sahu kawai a haɗa shi, amma a takura mutane, kaga wani matashi fa ya matse wani tsoho, wani yana cikin sunna wai. A ba wani irin sunna ne wannan. A taƙaice dai gaskiya wannan matsa kafofi da ake din a kawai tashaddud ne, tsanani ne da wuce gona da iri. Allah ya sa mu gyara. Sai wannan yana tambaya dangane da kunut da ake yi a na wutiri da kuma na nawazil. Kunut na wutiri shine da wanda ake lokacin tarawihi a raka'an ƙarshe, liman na addu'a ana cewa amin. Kunutun nawazil kuma wanda ake a sallan farilla in wani abu ya faru, a ce a ta alkunut, duk da yanzu dai an daina. Ina fata an gane, tunda malamai sun shaida sun daina alkunut, su talakawa su mutu.
Amma da an yi ta alƙunu a masallatai. Ina fata an gane, ya kamata a gyara. A yanzu aka fi ma buƙatar alƙunu a masallatai. Halin da muke ci na insecurity da baƙin talauci da tsananin rayuwa da matsaloli da bad leadership, duk ana buƙatar alƙunut. Amma an yi shiru dai, muna jira a fidda fatawa. So sai yake cewa a ina ake yin su? To wasu malamai sun ce kunut na witiri akan yi shi ne bayan an dago daga ruku'u, kunutun nawazil kuma kafin a tafi ruku'u. Wannan shine abin da galibi zaka ji malamai suna faɗa. Amma ɗaya daga cikin manyan malamai ya yi maganganu cewa kowanne ana yin shi a ko'ina. Wanda kuma shine ra'ayin ɗaya daga cikin malaman mu ko da ana a Najeriya, Dr. Bashir Alfurqan, shi yana da ra'ayin kunutun nawazil da kunut na witiri dukkan su akan yi su kafin ruku'u ko bayan ruku'u. Babu wani dalilin cewa wannan ga inda ake, duk wanda ka yi ce yayi. Na ji yayi wannan fatawan kamar shekara 6 da suka wuce. Na ji wannan abin daga bakin shi, kuma hadisi fil ɗin shi ne, abin da ya karanta kenan. To wannan yana tambaya wai me bambancin farilla da wajibi? Da wani ya yi saki. Irin tambayar ma bata dace ba ko? To shi akwai abin da ya sa ya tambaya, kila ya karanta ne, kila ɗalibin ilimi ne. A wajen malaman ilimi sun tattauna akwai bambanci tsakanin alfardu da alwajib. A wajen jamhurin malamai min almalikiya, shafi'iyya, Hanabila, Ahmad ibn Hanbal da dai galibin malamai sun ce farilla da wajibi duk abu guda ɗaya ne. Amma Abu Hanifa ya ce ba ɗaya ba ne ba, suna da bambanci. Kila shi yasa ya tambaya. Amma Abu Hanifa ne ke da wannan ra'ayin. Har wani mai baiti ma yana cewa wal fardu wal wajibu dhu taradufi wa malan umanu ila takhalufi. Yace wa wal wajibu wal fardu dhu taraduf abu ne guda ɗaya. Yace wa malan umanu, amma Nu'man ibn Bashir shine Abu Hanifa, sunan shi kenan. Wa mala ya karkata ila takhaluf, cewa suna da bambanci. Shi a wurin shi aka ce abu farilla ne, shine abin da ya tabbata da ayan Qur'ani ko da hadisi mutawatiri. Ina fata an gane. Abin da ake ce wajibi kuma abin da ya tabbata da hadisul ahad. Yau an koma qat'i thubuti da zanni thubuti. Wannan matsalan fa akwai ta a littattafai sama da shekara 1000 ba. Mun fahimci wani abin da kyau. Mu Najeriya ne idan matsala ta taso ba a tunkarar ta yadda ya kamata. Amma ba wani sabon abu ba ne ba. Hadisul mutawatir, hadisul ahad duk akwai shi a littattafai tun ba a kafa Najeriya ba. Tun musuluncin ma bai zo nan ba. Sama da shekara 1000 akwai nan, shekara 1200 da ya wuce. Na biyu, qat'i thubuti da zanni thubuti akwai su a littattafai. Ba wani sabon abu ba ne aka kawo. Illa iyaka kowa da inda yake kallon abu. Inda kawai ake da ɗan saɓani da shi profesa shine watakila ya samu zarar cikin maganar shi, qat'i thubut ba ma zanni thubuti ba suna nufin wai ko bai tabbata ba ne ba, a ana nufin daga 51 zuwa 99, amma ba 100% ba. Wannan akwai shi a cikin littattafai. Kun gane ko? Kun san muka tashi magana kowa adalci muke mishi. Shi duk maganganun nasu kowa na da dalilin shi, kuma kowa da inda ya kalla. Shi yasa Dr. Jamilu Zarewa ya yi matsalan adalci da ya tashi magana, har wasu ma suna jin haushin shi, sai ba a so ka faɗi gaskiya, a aka goyi bayan inda muke. To kuma ba haka musulunci yake ba. Wani lokaci ko za ka samu malami mai ilimi ne sai ya raddi a cikin fushi sai ya kuskure shi ma. Akwai abin da ya karanta wannan fushin sai ya sa ko ya manta da shi ko ya kawo shi. Illa iyaka kawai akwai wani babban malami da muka yi magana da shi kan matsalar nan, ita shi kawai abin da bai ji daɗin shi ba gaba ɗaya a halin da ake ciki ba lokacin tattauna wannan matsalar ba ne ba. Sai lokaci ne da masu ta hadisi suke ta yawa, to bai kamata ya kawo magana ba. Amma abin da ya faɗa ɗin karantawa yi, ba shi kirkiro shi kuma a littattafan Ahlus sunna. Kun gane ko? Alayi halin da mu Najeriya sai dai Allah ya san yadda muke siyasa mu, haka muke so mu da musuluncin mu. Inda muke da matsala kenan, bambancin ra'ayi, bambancin ƙungiya, bambancin wane ne, yadda ka san bambancin APC da PDP, ga SDP kuma ta taso ita ma. Allah sauwaƙe. Wannan ce mai bambanci tsakanin salatul ishraq da salatul duha. Salatul ishraq ita ce idan mutum ya zauna a masallaci bayan sallar asuba yana ta wuridi har rana ta fito, sai ya tashi nafila raka'a biyu.
Ita din ce kuma sallan walahan, ba su da wani bambanci. Ana gaya mata salatul ishraq saboda kayi ta ne lokacin rana ta fito, al ishraq. Amma ita ce dai salatul duha, ba wani abu ba ne sabo. Idan kai wannan baka buƙatar sallan walaha kuma. Ina fata an gane. Lokacin walaha na farawa ne kuma daga fitar rana da minti 20, daga nan har zuwa kafin sallar azhar da minti 10, a minti 15. Ba ina nufin kiran sallah ba, shigan lokaci. Ka san shigan lokaci daban, lokacin da ake kiran sallah kuma daban. Ina ga ya kamata mu tsaya a nan. Sun ci ƙara mai ce gaskiya ka yawa, sun ci mana lokaci da yawa. Wallahu ta'ala ala wa alam. Za mu shiga kai tsaye, za mu tashi kan aya ta 90 daidai cikin wannan suna mai albarka, suratu Taha. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad qala lahum Haruna min qabl. Bayan Annabi Musa ya bar mutanen shi Banu Isra'il, ya ainihin halifantar da Annabi Harun ya zamo halifan shi da zai ci gaba da wa'azi da karantarwa da ainihin yin ababen da Annabi Musa yake a lokacin da yake gida. Aka samu abin da aka samu na ainihin makirci na ainihin Samiri, ya ainihin sa suka yi shirka, suka koma suna bautan ɗan maraƙi. To sai ya ce walaqad qala lahum Haruna min qabl. Hakika Haruna ya gaya musu tun kafin dawon Annabi Musa, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, innama kuntum bi, lallai abun sani kadai an jarrabe ku ne da wannan dan maraki. Wa inna rabbakum arrahman, lalle ubangijin ku shine arrahman, ubangijin rahama. Fattabi'uni, ku bini, wa ati'u amri, ku yi wa umarni na da'a, ku bar ainihin Samiri da wannan abin da ya kirkiro ana bauta mishi. To dai gaya musu wannan magana, mun fasara ayin jiya. Kalu, sai suka ce da Annabi Haruna, lan nabaraha alaihi akifina, ba za mu gushe ba muna masu dukufa muna ibada akan wannan dan marakin, ba za mu daina ba. Al'akifina daga naka samu itikaf, ina fata an gane. Shine Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Idan kuna itikafi a masallaci, to kar ainihin ku kusanci matayenku, shine al'akif. Sannan Allah ya faɗa kuma a cikin suratu Al'araf yake maganan cewa wajawazana bi bani Isra'ila al-bahra fatau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhaluna. Ya'kufuna ay ya'buduna, ma'ana itikafi shine ka zauna a wuri ɗaya kana ibada, babu fita, babu yawo, ba makamancin haka. To a wannan shari'ar manzon Allah alaihi salatu wassalam ba itikafi sai a masallaci. Idan za ka yi kwanakin da kuma juma'a ta shigo, to dole ka je masallacin juma'a. Amma za ka yi itikafi daga Asabar har zuwa Alhamis, ko a nan masallacin ya halatta, ba dole sai masallacin juma'a ba. Ana so a je juma'a ne in juma'a za ta faɗo. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ba a itikafi a gida dan zuwa sallan farilla wajibi ne ga ɗa namiji. To duk wanda ya shiga itikafi a gida baya fita na kwana 40, wallahi tallahi bid'a yake. Kun sa ko masu halwa, ai kwana 40 a ɗaki ba fita, wai yana ibada. Wallahi tallahi shirme yake. Duk ibadan da ya hana ka zuwa sallan farilla, to ka cuci kanka. Saboda zuwa sallan farilla wajibi ne ga ɗa namiji. A wajen mace ne ba wajibi, a wajen mace ma ja'izi ne, ba ma mustahabi ba ne. Amma namiji ya zauna a gida wai yana halwa ko yana wani ibada, wannan kan kuskure ne, matuƙar bai fita ya je sallan farilla ba. Akwai wanda shekara 20 ma yana itikafi, wani wali ran da aka haifi yarsa ya shiga itikafi, ran da ya fito a ranar ya daura mata aure, shekara 19 da 'yan watanni. Wallahi kuwa, wai da tafi neman kuɗi ma da yafi. To shekara 19 baka zuwa jami'i, ai ka zama kafiri ai. Saboda duk wanda ya bar juma'a ta wuce sau uku bai je ba, kuma lafiyar shi kalau, bai da uzuri ba akan hanyar tafiya ba, ba komai ba, ba kuma an sa dokan ba fita ba, haka kawai yake zuwa juma'a har sati 3. Annabi ya ce akwai tsoron Allah ya toshe zuciyar shi da imani ba zai shiga ba. Yasa wasu malamai suka ce in ka rasa juma'a uku kawai ka sace kalmar shahada. To ina ga juma'an shekara 19, aka ai wannan hankali ma ba zai ɗauka ba. Allah ya sauke.
To sai suka ce za mu ci gaba da itikafi a wannan wurin, muna ibada ga ɗan maraƙi, muna bauta mishi, hatta yarji'a ilaina Musa, har sai Musa ya dawo ya gaya mana cewa ba wannan ba ne Allah shi, amma kai kan ba mai da maganar ka ba. Kuma shi ma annabi ne ba, kuma shi ne halifa Annabi Musa ne. Suka ce san ba su yadda ba, za su jira har sai Annabi Musa ya dawo. To me ya faru?
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Kala ga Annabi Musa ya dawo, da ya dawo sai ya ce ya Harunu, ya kai annabi Harun, ma manaka idh ra'aytahum dallu. Ka san tun yana ci Allah ba shi labari, ya ce wa laqad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Ai bayan ka tafi fa mutanen ka an fitine su, Samiri kuma ya halakar da su. Abin da yasa yanke ma ya dawo kenan. Da ya dawo sai ya ce ya kai annabi Harun, ma manaka idh ra'aytahum dallu, me ya hana ka lokacin da kaga sun bata sun halaka, Allah tattabi'ani, ba za ka bi ni ba, ka je ka sanar da ni ga abin da ke faruwa, me yasa ka zauna baka bi ni ba? Tuhuman da yake Annabi Haruna kenan. Wannan Allah tattabi'ani, la in ka zo a larabci ba korewa take ba, to me yasa na aka ce Allah tattabi'ani? Saboda me? Arama. To a larabci akwai la da take zuwa la za'ida, takan zo ne li tawkidil ma'ana, kawai dan ƙarfafa magana ba dan korewa ba. Ta zo a Qur'ani a wurare da yawa. Daga cikin misalanta akwai a cikin suratul Araf. Allah ce wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Qala ya iblisu ma manaka alla tasjuda idh amartuka. Ma'anan shi an tasjuda, saka ce alla tasjuda. Ina fata an gane. Sannan akwai irin wannan a cikin suratul An'am. Allah ce wa qasamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innama ayatu 'inda Allahi wa ma yash'irukum annaha idza ja'at la yu'minuna. Ay ma'anan ta ja'at yu'minuna. Allah sake faɗa cikin Anbiya ya ce wa haramun ala qaryatin ahlaknaha anna idza ja'at la yu'minuna, ma'anan ta ay yu'minuna, la din ka za'ida ce. Haka nan can ƙarshen suratul Hadidi, li alla ya'lama Ahlul kitabi Allah yaqdiruna ala shay min fadlillahi, ma'anan shi li an ya'lama Ahlul kitabi, la din kawai za'ida ce. Akwai ta Qur'ani da yawa irin su ne, la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawama fala uqsimu bil khunnas fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadiruna la uqsimu bi hadha al balad fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Duk waɗannan lala ɗin kawai za'ida ne amma ba sa aiki, akan kawo su ne don ƙarfafa ma'ana. Ina fata an gane. To nan ma ai ma'anan jumlan ya Harunu ma manaka idh ra'aytahum dallu an tattabi'ani, zaka ce Allah tattabi'ani, wannan ladin irin waɗancan ne. An fahimci wannan abin da kyau. To da ya tambaye shi ce me yasa da kaga sun halaka baka bi ni ba dan ka sanar da ni, afa sai ta amri, shin ka saba umarni na ne ko kai ma baka min da'a ne? Kaga ya tuhume shi. Kala sai ci yabna umma, ya dan uwata, bi ma'ana ya dan mahaifiyata. Me yasa ga ya mishi haka? Wai dan ya tunatar da shi dangantakan da ke tsakanin su. Ina fata an gane. Ka san dangantaka na ciki ɗaya special dangantaka ne. To sai ce yabna umma, ya wanda muka fito ciki ne da shi, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, kar ka kama gashin gemu na ka ja, wala bi ra'si, haka nan kar ka kama gashin kaina ka ja. Dan Annabi Musa ya kusata ya kama gashin kan shi jijjiga, kuma ya ja gashin gemu shi yana masa fada, me yasa ka bari kaza ya faru bayan na bar maka ainihin gadin su? Kuma shine kani ba, Haruna ne babba, amma saboda me Musa ne shugaba. Kun gane ko? Harunan yaron shi ne a wannan wurin. To ka'ida kuma na shugabancin annabci, ko mahaifinka ne kasa da kai, in dai kai annabi ne manzo, to shi annabi ne manzo, shi ya roƙi Allah ma ya maida Haruna manzo ai. Wa akhi Harunu waj'al li waziran min ali Haruna akhi. Kaga addu'a ma ya mishi. To shi yasa a nan Haruna ƙarƙashin shugabancin shi yake. Shi yasa idan kana shugaba ba so ka zama solo biyu. Ina fata an gane. Dole ka zama mai tsawatarwa. In abu ya faru ka tsawatar wajen Ashar ma ka yi ashar, wajen mari ka yi mari, wajen nasiha ka yi nasiha, wajen shiru ka yi shiru. Amma ka zama solo biyu shekara 8 kana Allah wadai, ka cuci mutane. Allahumma amin. Ya cuci mutane, ya cuci arewa. Wallahi shekara 8 yana cutar mu. A kashe mutane ce ai yayi Allah wadai. Allah sauwaƙe. To ba so shugaba ya zama haka. Suka ce idan kana shugaba ana buƙatan ababe guda biyu. Suka ce la takun yabisan fatu'sar wa la takun rataban fatuksar. Kar ka zamo mai tsanani da yawa sai ka wahalar da mutane. Kar ka zamo solo biyu sai abubuwa kuma su lalace. Ka zamo tsaka tsakiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kun fahimci wannan abin da kyau? To dai ga nan ja gaba za mu ga shi ko me zai yi. Yace Allah tattabi'ani afa sai ta amri qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. To dai faɗi wannan, Haruna ya gabatar da uzuri shi har wurare guda biyu. A cikin suratul Araf Allah ce walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifan. Da Annabi Musa ya dawo yana cikin fushi zuwa ga mutanen shi. Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di. Yace tir da ainihin halifancin da kuka mini. Yadda na bar ku din kun ci amana ta. Ana bar ku akan tauhidi kun koma bautan dan maraki. Bi'sa ma khalaftumuni min ba'di. A'ajiltum amra rabbikum. Shin kuna ƙoƙarin gaggauto da al'amarin Ubangijinku ne? Bala'i ya sauka akan ku. Sai ya ce wa alqal alwaha. Ya ɗauki alluna at-taura ya watsar saboda ran shi ya ɓaci. Bai san lokacin da ya watsar da alluna hannun shi ba. Alluna ne na at-taura da Allah ya bashi. Saboda shi at-taura a alluna aka rubuta shi. Annabi Musa ya taho da shi. Bai san lokacin da ya watsar ba saboda me? Ya ga mutane sun koma mushrikai. Damuwan shi ba wai aka yi laifi ba, an bar tauhidi. Ina fata kun gane. Ku gane fushin nashi, fushin Allah yake, ba biyan bukatan shi ba ne ba. Mutane sun koma kafirai, ya watsar da alluna. Yo ina allo zai aiki babu tauhidi? Ina fata an gane. To shine wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Ya kama ka annabi Harun yana jijjigawa, nan kuma aka ce bilihiyati, ya hada ma hada gemun shi. To da yawan nan sai shi Haruna ce qala ibn umma innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al a'da'a wa la taj'alni ma'al qawmi zalimin. Yace ya dan mahaifiyata, mutanen nan fa da ka bari da su ai sun fi ƙarfi na, sun rinjaye ni. Kai ya kai gama da na musu wa'azi sun yi attempting su kashe ni. Wa kadu yaqtulunani. Sai ce fala tushmit bi al a'da, kar ka bari makiya su min dariya. Ana ganin mu tare annabawa kuma ka zo kana mari na, kana jami'in gashin kai, ai sai su ta min dariya kuma. Kuma gobe za ka ƙara bani na halifa a cikin su, a ce kai halifan menene, in ya dawo ma marin kai ki. An gane ko? Shine ce fala tushmit bil a'da. Shi yasa annabi yake addu'a, kowa dinga wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa ghalabati al-aduwwi wa shamatati al-a'da. Ya Allah, ina roƙonka ka min tsari daga ainihin nauyin bashi, ya zama bashi yarin jaye ni ya fi ƙarfi na. Wa ghalabatil aduwwi, haka nan abokan adawa ta su rinjaye ni su fi ƙarfi na. Kar ka taɓa ba wa makiyana nasara a kaina. Sannan sai ce na uku, ainihin min shamatatil a'da. Ya Allah, kar ka bari makiyana su min dariya. Duk halin da za a shiga makiyana ya zamo ni ne bakin cikin su. Suna ta ƙoƙarin ya zaka kaskanta, kullum sai ci gaba kake. Ya zaka wulaƙanta, sai ci gaba kake. Suna so su ga bayanka, ina kai gaba, sai dai su ji labari, sai dai a salan sako. Yawwa, su da ganin bayanka sai kana sallah. To duk yadda za a yi makiyanka akan su ma dariya. To wannan addu'a suna da muhimmanci, annabi ma na yin shi. Allahumma inni a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa ghalabati al-aduwwi wa shamatati al-a'da. Ya Allah, kar ka bari makiyana su min dariya. To da wannan addu'a Annabi Musa sai ya dan dawo cikin hayyace shi. To shine a nan sai ya ce inni khashitu, aini na ji tsoro ne, an taqula farraqta baina bani Isra'il. Kar ka zo ka ce ni ne na raba kan bani Isra'ila, waɗansu suna tauhidi, waɗansu suna shirka, ana ta rigima, kar ka ce laifina ne. Kawai sai na rasa ya zan yi, na ɗora hannu a kai. Nan ga matsala, ina tsoron kar ka dawo kuma ka ce laifina ne. To ina kai kuma in bi ka, ka ce me yasa ka biyo ni kuma ka bar su abu ya ƙara lalacewa. Ya rasa yadda zai yi ne. Shine ce inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'il wa lam tarqub qawli, kuma kar ka ce ban kiyaye maganan ka ba. Na rasa ya zan yi da waɗannan mutanen. To da ya faɗi wannan abun, kala Musa, sai Musa ya ce kala rabbi ghfirli wa li akhi, ya Allah ka gafarta min da ɗan uwana.
Wa adkhilna fi rahmatik wa anta arhamur rahimin. Ka shigar da mu cikin rahamanka da jinkanka, ka tausaya mana dan kai ne arhamur rahimin. Kaga kalmar arhamur rahimin kalma ce da Allah yake son ta. In zaka roki Allah ka ce ya arhamar rahimina, ya mafi jinkan masu jinkai, duk wani mai tausayi to kai ne mai tausayin shi. Shi yasa wata mata da aka kawo mata ruwa ta sha, tana jin kishirwa kamar za ta mutu. An kawo su a cikin fursunonin yaƙi, ta ce a taimaka mata da ruwan sha, aka kawo, sai ga ɗanta yana son ruwan, sai ta bashi ta haƙura. Sai annabi ya ce da Abubakar As-Siddiqu, ya Abubakar, kana mamakin irin ƙaunar da ke tsakanin ɗa da uwa? Ya ce ai mamakin ya wuce ma tunani. Ya ce to Allah na ƙaunar mu da tausayin mu fiye da yadda uwa ke tausayin ɗanta. To idan ka ce ya arhamar rahimina, Allah zai saurare ka, ya mafi jinkan masu jinkai. Kai idan ma ka ce ya rahamanu har sau uku, ya rahamanu, ya rahamanu, sai mala'iku su ce arhamur rahiminan ya ji ka, faɗi abin da kake buƙata. To shine Musa ya ce wa anta arhamur rahimina, ya Allah ka gafarta mana ni da dan uwana, abun nan da ya faru ba fa laifin mu ba ne ba, sun fi ƙarfin mu ne Yahuda wannan. Wa anta arhamur rahimina, kai ne mafi jinkan masu jinkai. To dai faɗi wannan maganan, me ya faru a rama?
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول، فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Annabi Musa bayan fushin shi ya sauka har yayi addu'a, Allah ce walamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwaha. Da fushin ya sauka ya dawo hayyacin shi, ya je ya ebo wannan allunan da ya watsa. An gane ko? Sai ya dawo kan Samiri, shi babban shaidani. Ya ce ma khatbuka ya Samiri, me labarin ka ya kai Samiri, me yasa kai wannan abu, me yasa ka halakar da mutane bayan kai ma kana cikin mabiyana, me yasa ka kirkiro wannan dan maraƙin? Kala sai ya ce basurtu bima lam yabsuru, ai na ga abin da ba su gani ba ne ba. Allah min wata baiwa, shi a ganin shi baiwa ce, baiwa ce, amma kuma ya halakar da mutane. Dan ya ga mala'ikan Jibrilu, sannan ya ga dokin da yake kai, kuma ya ga inda dokin ke takawa, sai dinga iban wannan kasan yana kullewa. Madadin ya jika ya sha, ya yi wanka da sarace, sai ya zo ya halakar da mutane da shi. Tun da kasan albarka ce ko, ai da sai ya jika ya sha shi kadai, amma sai ya zo ya halakar da mutane da shi. To sai ya ce basurtu bi malam yabsuru bi, ni na ga abin da ba su gani ba ne ba. Sai ce faqabattu qabdatan, sai na wato damki damki ɗaya, ma'ana na ibi ainihin cikin hannu na guda ɗaya, min atharin rasuli, daga gurbin inda dokin manzon nan yake tafiya. Shi Annabi Musa ya gane manzon ana nufin mala'ika Jibrilu, dan shi ne zuwa kan doki, dukkan su ba wanda ke kan doki. Da ya ji ya ce na gan shi akan doki, sai ya gane mala'ika Jibrilu ya gani. An gane ko? Sai ce fa nabastuha, shine na watsa cikin waɗannan ababen da aka narka na ainihin kayan adon mata na Banu Isra'il, wanda matanmu suka iba, na kera na madishi dan maraki. Sai ce wa kadhalika sawwalat li nafsi, kawai da haka ne na fata raya mini na tsara dan marakin na abauta mishi kawai dan a shiga matsala. Ka san akwai ni shi bai sa zauna lafiya, wani bukatun shi a ta hayaniya, daɗi yake ji. Akwai wani da na sani shi duk inda ya zo ka bashi minti 5 da izinin Allah sai an fara musu, kuma a kawai kullum shi haka yake. Duk yanda ake zama a nitse ana hira, in ya zo sai ya ƙirƙiro musu ko babu yake. Abu fari ne tas, wallahi sai ya ce baki ne. Sai wata ran na mishi magana, na ce wani me yasa kake haka? Ita ai mala in ba a musu ne hiran ba ta daɗi. Ka ji masifa dan Allah. To shine sai shi ma ce kawai wai ran shi ne tsara mishi haka, ba shi da wani hujja. Wa kadhalika sawwalat li nafsi, kawai haka ne na ta tsara min ne wannan abun na ainihin dulmuyar da mutane. Annabi Musa sai ba shi amsa, kale shi fadhhab.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم
Samiriyu. Fa zahab, ka tafi, bi ma'ana an kore ka. Shi ka an kore shi, expelling daga ƙasa kenan. Kar mu sake ganin ka a cikin mu, ka bar duk inda muke kai tafiyar kai kadai. Sai ce fa inna laka, tabbas kuma ina so ka sani, kana da fil hayati, a cikin rayuwanka, sakamakon abin da zai faru da kai, an taqula la misasa, an taqula la misas, za ka kasance ba wanda zai cakuɗa da kai, ba za ka cakuɗa da kowa ba, za ka yi ta rayuwa kai kaɗai har ka mutu. Kaga wannan bala'i ne. Ɗan adam yana buƙatan mutane, amma ka rayu kai kaɗai ba zai yiwu ba. To sakamakon abin da bala'in da Allah ɗora mishi, ya ce an taƙula la misasa. Eh, wai za ka ce la misasa, haka ake fassara shi, amma ba shi da ma'ana wannan fassara. Domin kalmar an taƙula yakan zo bi ma'anan aiki. Ya zo cikin hadisin taimama, Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya aiki wani daga cikin sahabbai, ina ji Ammar ibn Yasir ne. Da ya aike shi zuwa wani gari, akan hanya sai janaba ta same shi, ya kwanta bacci da daddare. Da ya tashi ba ruwan da zai wanka, ya rasa ya zai yi, shi kuma bai san hukuncin taimama ba. Kawai sai ya cire kayan shi, ya samu yashi, ya ta birgima a ciki, ko shine wanka. Ya ta birgima a cikin yashi, da ya gama ya zo ya ainihin yi sallah. Da ya dawo sai ba annabi labari. Sai annabi ce innama yakfika an taqula bi yadayka haka ba. Haka ya zo cikin hadisi. Ai ya ishe ka an taqula, ka aikata, ba wai ka ce ba, bi yadayka, da hannayenka, haka sa. Annabi sai bugi kasa da hannun shi, ya koya mishi yadda ake taimama. Kaga sai ce an taqula bi yadayka. To an taqula yakan zo a larabci ana nufin aikata abu. An taqula la misasa, sakamakon da zaka samu, zaka kasance la misasa, ba za ka cakuɗa da kowa ba, ba wanda zai cakuɗa da kai. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Wannan shine ma'ana an taqula la misas. Kuma haka ya faru da shi, aka kore shi, ya bar cikin mutane, ya koma shi kaɗai yake rayuwa, baya ƙaunan kowa, ba mai ƙaunan shi, har ya koma ga Allah. Ga mutane ba sa ƙaunan shi, annabin Allah baya ƙaunan shi, Allah ma baya ƙaunan shi. Babu bala'i sama da wannan. Shine sakamakon mummunan aiki kenan. To kafin ya kore shi kuma sai ya ce da shi wa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Ka sani duk iskanci da kake a ban kasa fa, kana da wani wa'adi da Allah ya ba maka, wasu 'yan shekaru a duniya da zaka mutu. Shine maw'idan, kuma lan tukhlafahu, ba za a saba maka ba. Allah baya zalunci. Ba za a ce dan Allah baka shekara 100 sai ka saba mishi ya ce a rage 10 ba. Allah baya haka. 100n nan cif cif haka zai bar maka kayanka. Allah sai dai ma ya ƙara maka. Ya tabbata cikin hadisi, Allah rubuta ma shekara 50, sai ka wani aiki mai kyau, sai Allah ce mala'iku su ƙara rubutawa, a ƙara 55 ko a ƙara 10 ya zama 60. Saboda akwai a cikin ilimin gaibu ajali biyu ke rubuta ɗan adam. Akwai ajalin farko da ake sa mala'ika rubuta ma tun kana ciki, wani shi ke hannun mala'iku. Akwai kuma na ilimin gaibun Allah da ya ɓoye su ba sani ba. Wasu kyawawan ayyukanka idan kai ya burge Allah, ya ce kai ku goge 50 ku bai da shi 60, saboda na yarda da shi. Mala'iku su kuma yaf'aluna ma yu'maruna ne. Ina fata an gane, da an ce ku yi kawai za su. To sai ya ce kana da wani wa'adi lan tukhlafa, wanda ba za a saba maka ba. Wanzur ila ilahika, ka kalli wannan ubangijin naka da ka kirkiro dan maraki, allazi zalta alaihi akifa, wanda ka dukufa a kai kana ta bauta mishi, ka halakar da mutane, lanuharriqannahu, za mu kona shi. Annabi Musa sai aka kakkare wannan dan marakin, aka cinna masa wuta ya zama toka. Yace thumma lanansifannahu fil yammi nasfan, sannan za mu watsa shi a cikin teku watsawa. Bayan mun kona Allah naka, sannan tokan mun eba mun watsa a cikin ruwa dan ka san ba Allah ba ne ba. Sannan waɗanda suka bi ka akai su gane ba Allah ba ne, ga Allah naku an kona shi, tokan an ma watsa a ruwa. Sai da aka yi wannan a gaban shi kafin ya ce to an kore ka kuma ka bar cikin mutane. Yasa idan mutum ya zamo kansa cikin mutane, koran shi ake. Ku gane wannan abin da kyau. Idan mutum ya zamo zaman shi a cikin mutane fitina ne, to koran shi a cikin al'umma ake. Ya zama ko dan ta'adda ne. Yasa Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu, na farko kenan, aw yusallabu aw taqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Duk inda aka samu ɗan ta'adda a ban ƙasa, masu yada barna, masu yakan Allah da manzo, to hukuncin su guda huɗu ne. Na farko shine a kashe su, an yuqattalu kenan, ta kowace irin hanya, ko a harbe su, ko a sare musu wuya, ko a musu alluran mutuwa, duk abin da aka yi ya halatta. An yuqattalu, kawai su bar duniya. Duk zaɓin da alƙali ya yi ko mai mulki ya halatta. Shi yasa lokacin sojoji sai a jera su a bakin babici, duk a harbe su, kuma a nuna NTA. Shi yasa ake tsoron aikin laifi.
Yanzu kuma kai aikin ta'addanci wa ka ɗau lauya a tafi kotu a ta turanci, an taka masa haƙƙin shi. Ga demokaradiyya shegiya ce mala, ina fata an gane. Sannan kuma ka zo ka ce wannan musulunci ne, tsabon kin Allah, Allah sauƙi. To a nan in aka kashe su ko kuma in aka ga dama a yanke musu kafan dama da hannun hagu, ko kuma kafan hagu da hannun dama, au yusallabu, ko a tsire su, kowa ya gani a filin Allah, a zo filin idi ko kofan sarki, ga waɗannan ta'adda za masa hukunci. Sai Allah ya ce au yunfaw min al-ardi, ko kuma a bar su a ce a kore su, ba ku ba ƙasar nan har abada, an ƙwace ma nationality ku, ku koma wata ƙasa ku rayu, kar ku ƙara shigowa ƙasar nan. To kaga a nan shi ma sai aka ɗauki wannan hukuncin, Annabi Musa ce a kore shi, babu kai babu. To sai ya ce bayan ya gama tabbatar da wannan abun ba Allah ba ne, ya ƙona ya watsa tokan cikin ruwa, sai zai ƙara dawo musu tauhidi. Ya ce innama, abun sani kadai, ilahukum, Ubangijinku na gaskiya, Allahu shine Allah, wancan kan ba Allahu ba ne ba. Sai ce allazi la ilaha illa huwa, Allah da ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, shi kadai cancanta abota mishi. Dan duk wanda ba shi da siffa ta kamala irin ta Ubangiji ba Allah ba ne ba. Shi yasa Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ƙarshen magana kenan, gengedi baya riskan Allah balle bacci. Da duk wanda yake da siffa ta gajiyawa, ya za a ce za a bauta mishi? To sai ya ce wasi'a kullu shay'in ilma, ilimin Allah ya yalwaci komai. Ya ce wa ahata bi kulli shay'in ilman wa ahsa kulli shay'in adada. Duk abin da ke duniya fa Allah san lissafin shi. Yanzu a yanzu nan cikin sakan ɗaya Allah san mutum biliyan nawa ne a duniya, da miliyan kaza, da dubu kaza, da ƙwaya kaza, haɗan da aka haifa a sakan ɗin nan da ya hau, wallahi Allah ya sani. Ba wanda ke da wannan figures ɗin in ba Allah ba. United Nation ƙarya take, ba abin da ta sani. Ko mutanen Gombe ba wanda sai yawansu in ba Allah ba. Balle duniya, waƙa ce yawan mutane biliyan 8 da tsafan ƙarya. Hasashe ne ba kirgawa ake ba. To shi yasa amma Allah ya san yawan mutane, ya san yawan aljanu duk inda suke, Allah ya san yawan su, dabbobi Allah ya san yawan su, mala'iku ya san yawan su. To wanda bai da wannan siffa ya za a bauta mishi? Wanda bai da ikon kawo dare da rana, ana zafi bai sai canja ba, ruwan sama ya zo ba a so sai ya zo, sanyi ya zo ba a so sanyi sai ya zo, a shirya taro ruwan sama ya watsa taron, in ba Allah ba zai wannan abu. To shi yasa ya ce wasi a kulla shay'in ilman, ilimin Allah ya rubuci komai. Ya ce ma min dabbatin fil ardi, sai ya ce ne illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Komai na rubuce a wurin Allah, ba abin da bai rubuta ba. Ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, shi kadai yake da makullan gaibi, ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, ya san abin da ke cikin kogi, ya san abin da ke kan tudu. Duk girman tekun duniya Allah ya san abin da ke ciki. Kun san fa teku ya fi ƙasa yawa, ina fata an gane. Sama da kashi 70 na percentage na ƙasa gaba ɗaya ruwa ne. Inda muke rayuwa duk bai wuce kashi 30 cikin 100 ba, gaba ɗaya ruwa ne. Shi yasa idan ka tashi daga nan misali za ka je US, mafi yawan tafiyan da za ka je akan ruwa ne. Bai wuce awa 3 ba ka hau kan teku, sai kai wajen awa 8 kuma kana kan teku. Tekun ya fi yawa a duniya. To Allah san duk abin da ke cikin wannan teku, ya san abin da ke kan tudu. Sai ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, duk wata bishiyar da ke duniya ba ganyen da zai faɗo ba Allah ya sani ba. Wala habbatin fi zulmatil ard, babu wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa face Allah ya santa. Duk wani ƙwayan da ke ƙarƙashin ƙasa Allah ya san menene shi. To wannan shine Allahu wanda ya san komai. Yace wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Da ɗanye da wanda ya bushe, komai yana cikin littafin Allah a rubuce, ba abin da Allah bai sani ba. To saboda haka yan uwa, mutum ya ji tsoron Allah. Shi yasa kaga ƙarshen suratu Luqman Allah faɗi abubuwa guda biyar. Duk wanda bai san wannan ba to ba Allah ba ne ba. Ababe ne guda biyar. Wace aya ce a rama? Yawwa. Kaga na farko, inna Allaha indahu ilmu sa'ati. Ba wanda ya san tashin kiyama in ba Allah ba. Ya san za a tashi kiyama ne 2020 kaza misali, kar wani zo ita. Misali na bayar. Kuma ran kaza ga watan kaza, ƙarfe kaza da minti kaza da sakan kaza za a busa kafin tashin kiyama. A yanzu haka Allah ya sani. Turan da halicci duniyan kuma ya sani. To duk wanda bai san wannan ba, ba zai zama ubangijin bauta ba.
Shine inna Allah indahu ilmu sa'a, sai ya ce me? Wa yunazzilul ghais, shi yake saukar da ruwan sama. Al ghais, in Allah ya riƙe ruwa ba wanda ya sai kawo shi. Ai ta roƙon ruwa, ko ba haka ba? In an yi sa a ce ruwan ya zo mana, saboda na Allah ne. Sai ce to wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifan mace. Sai turawa suka ce a yanzu an ci gaba ana scanning a gane, saboda haka nan mun kura Qur'ani. Sai muka ce ta kun makara. Shi abin da Qur'ani ya ce wa ya'lamu ma fil arham, bai ce ba wa ya'lamu man fil arham. Inda Allah ya ce wa ya'lamu man fil arham, da likitoci sun gano ilimin Allah. Shine Allah ya san wa ke cikin mahaifa, shine a yi scanning mace ne ko namiji, yan biyu ne ko yan uku, a ba da EDD garan da za a haife shi, shine man fil arham. Amma wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya san abun da ke cikin mahaifa, ya san namiji ne ko mace, ya san shekara nawa zai a duniya, wani rashin lafiya zai yi, dan kasuwa ne, manomi ne, aikin gwamnati zai yi, dan siyasa ne, dan ciwa-ciwa, duka Allah ya sani. Sunan shi ma Allah ya sani, sunan da za a sami shi, yaushe zai mutu Allah ya sani, a rayuwar shi zai samu matsala kaza da matsala kaza, duk Allah ya sani. Wa ya'lamu ma fil arham. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shine abu na nawa? Na uku. Wa ya'lamu ma fi cewa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Ba wanda ya san me zai gobe. Ka gama tsara shirin ka sai ya rushe. Haka ne ko baka ba? Kana tsarawa Allah ya san ba zai yi ba. Karfe 6 na safe a kira ka, wani matsala ya faru, wancan duk sai ya rushe. To Allah dama ya san ba zai yi ba. Sai ya ce wa mata da nafsun bi ayi ardi tamut. Allah ne kaɗai ya san a ina mutum zai mutu, ba wanda ya sani. Inda kake rayuwa daban, inda zaka mutu daban. To waɗannan ababe guda biyar ya ce inna la alimun khabir. Allah shine alimu, mai cikakken ilimi, khabirun, wanda ke ba da labarin ababen da suka wuce. Shi yasa ana Allah ya ce wasi'a kullu shay'in ilma, ilimin Allah ya yalwaci komai. Da haka ka sallama wa Allah, ka miƙa mishi wuya, sai ka zauna lafiya. Akasin haka sai ka shiga fitina, ka shiga bala'i. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Allah ce kazalika, kamar haka ne ya kai wannan annabi mai girma alaihi salatu wassalam, na qussu alaika, muke laburta maka. Alqissatu shine labari. Yasa Allah ce na hannu na qussu alayka ahsanal qasasi, mu ne muke kissanta maka mafi kyawun kissa, bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Allah subhanahu wataala nan ya ce wa annabi, mu muke kissanta maka wannan labari tun daga farkon labarin Annabi Musa har zuwa nan. Na qussu alayka, mu muke kissanta maka, muke labarta maka, min anba'i ma qad sabaka, na labarin ababen da ya riga ya wuce. Annabi yana ba da labarin kai ka ci a gaban shi akai shekara dubbai da faruwar abun kafin a haife shi, amma ya san abu, ya san yadda ya faru, ya san ya ya faru, saboda me? Wahayin da Allah ke mishi. Nahnu naqussu alayka, mu muke laburta maka, shine naqussu alayka min anba'i ma qad sabaka, mu muke baka labarin labarun da suka wuce na mutanen baya. Wa qad atainaka min ladunna dhikra, haqiqa atainaka, mun baka dhikran, alqur'ani, min ladunna, daga wurin. Babu wanda ya ba da qur'ani in ba Allah ba. Littafi gagara ba ɗau, gagara koyo, gagara takara kuma. Alqur'ani shi kaɗai ne littafin da ya gagari duniya. Shi yasa da aka zo aka yi taro a Sweden, a Switzerland, aka ce ya za a yi a ainihin rikita musulmai, a dagula musu addininsu? Aka ce shine a canja qur'ani. Aka ittifaki ƙwarai a canja qur'ani, kowa ya yarda. Sai wani mutum ɗaya ya ce a wasa kuke, ai qur'ani ba zai canzu ba, ai za ku iya canja shi gaba ɗaya. Wani yaro ƙarami ɗan shekara 12 ya ce ba haka ba ne, ai su haddace abin suke. Duk duniya babu littafin da ake mishi hadda in ba qur'ani ba. Kowane littafi karatun fahimta ake mishi. Amma ka canja alif, a ce ka cire alif, ka je gaban malaman allo ka gani, ka gani da ake fidda kara da harji, a ce ma kaza ɗin da masu kaza ne. Ina fata an gane. A ce maka a duniya su 115 a qur'ani, al'akhiratu ma 115, kuma haka ne. Qur'ani ne kada ake mishi wannan abu. Yasa Allah ce innal ladina kafaru bizikri Lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Tabbas waɗanda suka kafurcewa alqur'ani shine azzikr, lokacin da ya zo musu su sani wa innahu lakitabun, ai shi wani irin littafi ne, azizun, gagara koyo, mabuwayin littafi. Yace la ya'tihi al-batil, ƙarya baya shiga qur'ani, baya ma zuwa inda qur'ani yake. Min bayni yadayhi wala min khalfi, ya ce tanzilun min hakimin hamid, saukakke ne daga wajen alhamidu, abun yabo, ina fata an gane, min hakim kuma mai hikima, wanda ke da cikakken hikima. To alqur'ani mai girma Allah ya ce mu muka baka shi, wa qad atainaka min ladunna dhikra, shine ilimin min ladunni na gaskiya kenan. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Allah ce kana karɓan qur'ani ne daga wajen alhakim kuma alalim. Duk wani ilimin da ba qur'ani ba tatsuniya sunan shi. An gane ko? Ke sa wani mai baiti yake cewa kullul ulumi siwal qur'ani mushkilatun illa al-haditha wa illa al-fiqh fi ad-din, al-ilmu ma qila fihi qala haddathana wa ma siwahu fa waswas ash-shayatin. Ilimi shine alqur'ani, shine hadisi, shine fiqhun addini. Duk abin da ba wannan ba kawai hayaniyar shedan ne. Yace in dai ilimi ne mu jana qala haddasana qala haddasana, to za a kai mu gaban manzo Allah kenan. Amma da mafarki da tatsuniya da wane ne, ya ce duk wannan bata mutane lokaci ne, ni ma zan iya. To shi yasa a yau sai aka yaƙi kwakwalan musulmai. Mutum ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisi, ya san fikihu, ga imani, ga tauhidi, in bai jin turanci shi jahili ne. Na rantse da Allah wannan kalmar kafirci ce. Duk wanda ya dabe ta, duk wanda ya yadda da wannan maganar da kafirai suka jefa mana kuma muka ɗauka, zai iya fidda kai a musulunci. Ne daga wurin Allah mutum ya haddace Qur'ani ka ce mishi jahili kawai dan bai iya turanci ba. Turanci ba shi da bambanci da Hausa ba. Na sha faɗa wannan abu, yare ne ba ilimi ba ne shi. Shi yasa zaka ga direban jirgi a Morocco ko a Jordan bai jin turanci kuma yana tuka jirgin. Me yasa baka ce masa jahili ba? Da larabci ya karanta abu, ya zama likita medicine kuma da larabci. Ga suna a Egypt, ga suna a Jordan, ga suna a ƙasashe da yawa. Ka je Turkiya, mutum kana masa turanci ma ko kallon ka ba zai ba, kuma direban jirgin sama ne ko ƙwararren likita ne, ya iya kera makamai. Wannan shine ilimi, ba yare ba. Kai hatta a Europe fa, ƙasashen da suke turanci ba su da yawa. Germany ba turanci suke ba, tun daga ko shugaban ƙasa bai magana da turanci. Kuma a zo United Nation fa, kowa da yaren su yake magana. Shugaban Germany ya jamusanci, shugaban Spain ya zo yaren Spanish, shugaban Faransa ya Faransanci, shugaban Italy, shugaban Poland ya Dutch, kowa da nashi. Ya kai ka zo ka sha kwat bakin banza kana turanci. Shi ne gaskiyar magana, turanci yare ne, ilimi daban, yare kuma daban. Wanda ya iya Yarbanci, ya iya Inyamuranci, ya iya Fulatanci da Barbarci da Hausa, wai jahili ne da bai iya turanci ba. Ko musulmi ya yarda. Shine harbun tafkir kenan, a yaƙi kwakwalanku, a yaƙi tunaninku, kuma kun yarda. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shine a nan alƙur'ani fa shine ilimi, shine ilimin farko. Duk wani abu sai dai bi bayan shi. Ke yasa a Sudan lokacin Umar al-Bashir, in ka haddace Qur'ani da tajwidi da qira'a da komai, to matsayin ka ɗaya da mai digiri a aikin gwamnati. Kaga wanda suka san darajar Qur'ani ko? Da kai da mai digiri matsayin ku ɗaya a aikin gwamnati, dan kai ka ma fi shan wahala. Kun fahimci wannan abin da kyau? To dole sai musulmai sun dawo hayyacinsu, sannan Allah ma kuma ya shigo cikin lamarinsu. Amma mun koma ƙananan Yahudawa, amma ba mu san mun koma ba. Sai an yaƙi kwakwalan mutane ne, kuma dama haka Yahudawa suke. Ina ga za mu tsaya nan mu tashi akan Qur'ani gobe insha Allah. Wanda mu kwana cikin Qur'ani. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.